Za mu taimake shi. Ali Jita ya magantu kan halin da Adam A. Zango yake ciki. Fitaccen mawaƙi kuma mai shirya fina-finan Hausa, Ali Jita ya yi magana kan halin ƙuncin rayuwa da jarumi Adam A. Zango yake ciki. Ali Jita ya ce Adamu mutumin kirki ne kuma lokaci ya yi da ya kamata 'yan fim da mawaƙa duk su fito su ja shi a jika tare da neman mafita. Idan ba a manta ba, mawaƙi Zango ya saki wani faifan bidiyo wanda yake nuna irin butulci da ya ce wasu 'yan Kannywood sun masa. Mawaƙin kuma mai shirya fina-finan Hausa, Ali Jita ya yi magana kan halin ƙuncin rayuwa da jarumi Adam A. Zango yake ciki. Ali Jita, wanda ya yi martani kan bidiyon Zango a shafinsa na TikTok a ranar safiyar ranar Litinin, ya ce lokaci ya yi da ya kamata 'yan Kannywood su taimaki Adam A. Zango. Ɗaukaka ba alkhairi ba ce. Mawaƙi Zango ya ɗauki wani faifan bidiyo wanda ya faɗawa duniya irin jarabawar rayuwar da yake fuskanta. Na ba mutane da dama gudunmawa a Kannywood, amma ba su taɓa yabona ba sai dai su yabi wani daban saboda ni wulaƙantacce ne a wajensu. Ɗaukaka ba alkhairi ba ce, kullum kana nuna wa duniya kana da kuɗi kuma ba ka da matsala, amma a zahirance ka fi kowa fuskantar ƙalubale, kuma babu halin ka fita ka faɗa. Da Adam A. Zango ya taimaka a Kannywood. Adam A. Zango ya lissafa waɗanda ya ba kyautar mota a masana'antar da suka haɗa da Falalu A. Ɗorayi, Sadiq N. Mafiya, Tahir I. Tahir, Abubakar Sani, Kabiru Rabi'u, Umar Big Show. Waɗanda ya taimaka suka samu ɗaukaka a Kannywood kamar yadda ya zayyana, sun haɗa da Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Zainab Raga, Zainab Indomie, Ali Jita, Isa Feroz Khan, Umar Big Show, Ado Gwanja, Usaini Danko, Umar M. Sharif da Sadiq Sani Sadiq. Adamu mutumin kirki ne. A wannan gaɓar ne mawaƙi Ali Jita ya yi martani kan kalaman na Zango, inda ya gasgata dukkanin abin da ya faɗa, tare da cewa, Adamu mutumin kirki ne kuma zuciyarshi tana da kyau, ba shakka ya taimake ni da sauran waɗanda ya lissafa. Ina amfani da wannan dama in ba shi haƙuri a madadinmu gaba ɗaya. Ina ganin yanzu lokaci ya yi da ya kamata 'yan fim da mawaƙa duk mu fito mu ja Adamu a jiki, mu gane matsalolin da aka samu a baya domin a gyara su. Ali Jita ya yi nuni da cewa ɗan'adam tara yake bai cika goma ba, don haka za su zauna da Zango a ƙungiyance domin yi wa dukkanin tufkar hanci. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.